عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
زمائي بغير الهاشمي دار لن يروى، وقال لذ ذكره لك المن وسلوى. زريني يداد أن قلبي لن يهوى سوى أحمد ما هي الضلالات والأهوى. ظلمت إذا كابته بسوائه وطه حبني نلت غاياتي القصوى. وهو خير خلق الله خلقا وخلقة، لوالحمد في كفيه أين له شروى.
Masu mu, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa a cikin wani shiri na Jagora Abin Koyi. Shiri ne da yake waiwaye akan rayuwar Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, cikin irin gudunmuwar da ya kawo duniya da kuma inda ya tarbiyyantar da almajiransa, wanda muke kawo muku tare da babban malamin Dr. Hafiz Abdullah, babban malami a jami'ar horon malamai ta Kano wadda aka fi sani da FCE, kuma limamin masallacin Sheikh Ibrahim Inyas da ke Gadon Kaya. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata malam ya kawo mana shimfiɗa akan nasabar Sheikh Ibrahim Inyas, wanda kuma lokaci hannun nasa. In Allah ya yarda, a wannan satin malam zai dora mana daga inda ya tsaya. Malam, assalamu alaikum sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mai sauraro, dan kana biye da mu, kamar da ka ambata, ta mako an kawo mana nasabar Sheikh Ibrahim Inyas. A wannan sati kuma in Allah ya yarda zaka ji mu to wane ne ma Sheikh Ibrahim Inyas. Malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. In Allah ya taimake mu, yan uwa, muna ci gaba da gaya wa junanmu wato ainihin abin da ya shafi rayuwar wannan bawan Allah. Kamar yadda satin da ya gabata mun ji abin da ake ce da shi nasabarsa, ma'ana asalin wato ainihin su wane ne waɗanda suke magabatansa. To wannan a satin, in Allah ya taimake mu muka saurara, za mu ji maganar haihuwa ta wannan bawan Allah, wanda yana daga cikin abin da na san 'yan uwa mabiya ko kuma masu sauraron wannan shiri za su ji cewa su ji yaushe ne aka haifi wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah, wato dukkanin malaman da suka yi rubuce-rubuce akan rayuwarsa sun yi ittifaki akan abu ɗaya, cewa an haife shi ranar Alhamis. Shin ranar Alhamis ɗin nan a wane wata ne a cikin watan wato ainihin sama? Wannan shi ma malaman da suka rubuta tarihi sun yi ittifaki cewa cikin watan Rajab ne, amma a lissafin watan Bature cikin watan Oktoba ne. To amma a cikin watan Rajab ɗin a nawa gashi wato ainihin aka haife shi? To wannan shi ne aka samu saɓani a kansa. Wasu daga cikin marubuta tarihin wannan bawan Allah suka ce ranar 17 ga wata. Wasu daga cikin marubuta suka ce a ranar 16 ga wata. Wasu daga cikin wato ainihin marubuta suka ce 10 ga wata. To ala ayi halin, dukkanin irin wannan wani al'amari ne wanda idan tarihi ya tsawo sau da yawa haka dama yakan faru. Wanda duk ya je ya nemo abin da yake so ya dawwana a tarihi, gwargwadon abin da ya samu, to haka nan zai rubuta. Amma dai an yi ittifaki cewa cikin watan Rajab ne kuma cikin watan Oktoba. To shin wannan bawan Allah, in aka ce cikin watan Rajab ne, muna maganan hijira kenan. Hijira tana shekara 1320 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan watan Oktoba ne, wato ma'ana za mu ji maganar miladiyar Annabi Isa kenan alaihi salatu wasalam. Sai aka ce Oktoba ɗin 17 ne ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa tana shekara 1900 daidai. To sai mu ɗauki watan Rajab ko mu ɗauki watan Oktoba. Sai mu ɗauka watan Rajab, sau da yawa ai dama tarihi ya yarda wata ne wanda yake ɗaya daga cikin watanni na Allah masu alhurma. Allah ta'ala ya gaya mana cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda. Wato ma'ana watannin da Allah ta'ala yake son a ci gaba da lissafi a kansu, a sa su cikin lokutan ibada, a san yaushe za a yi aikin haji, A san yaushe za a yi azumi, a san yaushe ne za a yi karaman sallah, a san yaushe ne abu kaza ya faru. Allah ce guda 12 ne, amma a cikinsu akwai guda huɗu masu alhurma. Sai wata riwaya, ko in ce wani wato ainihin bincike, sai ya ce dama magabata sun ce salasatun sardun wa wahidun fardun, ma'ana guda uku suna jere, su ne Zulqa'ida, Zulhajji, Muharram. Wannan suna da alhurma, amma akwai wa wahidun fardun, ƙwaya ɗaya shi kaɗai ba shi da abokin haɗi gaba ko baya, shine watan Rajab. To wannan wata na Rajab, kaga ma'ana kenan yana ɗaya daga cikin watanni na Allah guda 12, amma yana da wani matsayi na musamman, yana da alhurmar da Allah ta'ala ya haramta yaƙi a cikinsa, ya haramta wani ya zalunci wani. Koyaushe zalunci haramun ne, amma a watan Rajab da watan Zulki'ida da watan Zulhajji da watan Muharram suna da wani hani ƙaƙƙarfa wajen sha'anin zalunci. To wannan wata na Rajab, za mu ga dama shi amfanin tarihi shine wato ainihin ɗan adam ya zamanto ya buɗe tunaninsa, sai ya ga abin da ya faru ashe ba banza ba, abin da ya faru ga abu kaza ashe ba banza ba, akwai dalili. Shi wannan wata na Rajab yana ɗaya daga cikin watanni waɗanda suke da muhimmanci cikin addinin Musulunci. Kar ka ce, "To ai ba Ramadanu ba ne, ai ba Rabi'ul Awwal ba ne, ai ba Rabi'ul Sani ba ne, ai ba Muharram ba ne." A'a, shi ma Rajab yana da nasa abin. In ka karanta tarihi zaka ji, o ashe Rajab yana ɗaya daga cikin watannin da duk musulmi ma ya kamata ya san me ya faru a cikin watan Rajab. Abu na farko dai, a cikinsa aka Isra'i da Mi'raji. Ai ko magana in iya nan aka tsaya ta ƙare.
Ƙwarai da gaske.
Isra'i da Mi'raji, wato a ɗauki ma'aikin Allah daga wannan duniyar a kai shi wata duniyar da za a ƙure duniyoyi a cikin wannan wata na Rajab a yi wannan, to ya isa ka gano kai, amma shugaba a ƙyale shi. Wani malami da ya bincike ke cewa wai maganan zafi da ake cewa zafi yana daraja kaza yake tafasawa, yana daraja kaza yake tiriri, yake yana daraja kaza yake ƙonewa, yana daraja kaza kake neman sa ka rasa. Wato ma'ana duk sanda zafi ya ƙaru, to rigima ta ƙaru, wahala ta ƙaru. Shi yasa ka ji an ce an je duniyar wata, amma ba ne taɓa zuwa duniyar rana.
Ina.
So da haka idan mutum ya tafi duniyar sammai, ya tafi duniyar sammai, yana ƙara sama, yana ƙara sama, akwai zai je ba zai iya ƙarasawa nan gaba ba.
Iyakacin
Har kumbo a holo aka ce sai an shafa masa wata tama yake zuwa inda yake zuwa. To ma'aikin Allah shi me ka shafa masa ya tafi. To kaga a nan sai ka gane cewa lallai akwai wani abu a cikin wannan tafiya.
Gaskiya.
Kaga kenan watan Rajab a cikinsa aka yi ƙadiyyar Isra'i da Mi'raji. Kuma abin mamaki, manya-manyan malamai magabata su bai suka ce ma'aikin Allah in an ce zai yi fiye da haka ma zai yi, saboda haka ya tafi da gangar jikinsa ne da ruhinsa ba bacci ba. Wai saboda wani zai ce, a ai kar ku kai shi inda bai kai ba, kar ku kai shi matsayin da ba nasa ba, a'a kawai nuna masa akai kamar an yi. A'a, a gurin malamai magabata sufaye da ruhinsa da gangar jikinsa ido bi aka tafi. Saboda haka ma za galbasar wa ma baga. A cikin wannan wata na Rajab aka yi Isra'i da Mi'raji, ɗaya kenan. A wannan watan aka wajabta wa musulmai sallolin farilla guda biyar, wanda malamai masu hikima suke cewa duk mutumin da yake zane bakin kogi baya bukatan ɗiban ruwa ya ajiye. To duk mutumin da yake da salloli biyar ya ɗauka kullum yana wankewa kansa zunubai. A watan Rajab aka samu wannan katon alkhairi. A watan Rajab ne Allah Maɗaukakin sarki ya amsa wata addu'a da ma'aikin Allah yake ta fatan ina ma dai abin ya yiwu. Cikin ƙadiyar an yi hijira an koma garin Madina, da aka je garin Madina sai ma'aikin Allah, Allah ya ba shi umarnin a canja alƙibla daga Ka'aba ta koma Baitul Maqdisi. A koma kallon Baitul Maqdis. Da aka koma ana sallah Baitul Maqdis watanni masu tsawo, watanni 10 da ɗoriya. Sai ma'aikin Allah ya zamanto yana ta roƙon Allah, Ubangiji, ina roƙonka, me zai hana a maida alƙiblan sallar mu ta koma wajen nahiyar Ka'aba? Don Ƙuraishawa sun fare mana gori, yo inda a ce Makka tana da wani matsayi, a dawo garin Madina a ce kuma a dinga kallon Baitul Maqdis ana sallah, a koma wajen Ka'aba din mana. To wannan abin sai ya fara damun al'ummar sahabbai. To shikenan sai Allah madaukakin sarki sai yake cewa da shi, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, bari mu juyar da alƙiblan nahiyar ibadarka ta sallah zuwa ga inda hankalinka zaka ji ya nutsi ya kwanta. Malaman tarihi suka ce a wannan mas'alar akwai gwalagwalai na tsinta. Abin da za a tsinta a cikin na gwalagwalai, imanin sahabbai, wanda aka ce An yi canjin alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa Ka'abatul Muharrama ko Ka'abatul Musharrafa. An ce wani sahabin yana ruku'u ya juya, wani sahabin yana sujjada ya ja goshinsa ƙasa gir a ƙasa ya kalli Ka'aba, saboda ba sa son matsawa daga inda ma'aikin Allah ya ba su umarni. Saboda har a sallah ba za a ce to shikenan ma fara juya alƙibla ma a sallah ta gaba. A lokacin da aka ce an canza, a lokacin aka juya. Shi yasa idan ka je garin Madina sai ka ga gunda ake ce da shi masallacin Qiblataini. Wato ana cikin sallah a wannan alƙiblar sai aka ce an juya kuma aka dawo zuwa ga ainihin Ka'aba. Haba algafata malam, yaya za ka samu gurin da yake da irin wannan albarka da wannan alheri? Yau Allah ya ci nan alƙibla a nan, ai dole wannan gun yana da wani makami da daraja da matsayi na musamman. So da ka ni abin da nake ba yan shawara, idan ka je ka samu damar da za ka yi sallah ta nafila ka yi. Tunda ma'aikin Allah da yake cewa yana daga cin abin da aka bani, wato ainihin ba a baiwa sauran al'ummatai ba, abubuwa guda biyar daga ciki sai ce an sanya mun ko ina a duniya masjidan wa duhura, gun ibada ne masallaci, kuma in an samu dama a taimama, in an samu wato ainihin bukatuwa a taimama. To tunda bai ce banda nan gurin ba, to kai dan me zaka ce banda nan? Saboda haka tunda ma'aikin Allah ya bada dama ko ina a duniya an sanya masa masallaci ne, bare mutumin da yake da wato gurin da yake da wata albarka, to lalle a tsaya a nan gurin in an samu dama a yi ibadan nafila kuma a roƙi Allah, akwai raja'in Allah zai ijaba. Saboda haka a cikin wato ainihin wannan wata na Rajab ne Allah ya amsa roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan wata na Rajab dai da aka haifi wannan bawan Allah, aka yi mashahurin yaƙin nan da ake kira shi yaƙin Tabuka.
Tabuka.
Eh, ba yaƙin Tabuka na mai ƙasar ba, mai cewa wane ne zamu je mu kada su, wane ne mazan gaba, wato ya sa ƙirjin dokin sai bangaje dubu, ba wannan kadiyar ba. Yaƙin Tabukan da aka yi shi malaman tarihi suka rawaita, wanda aka je ba a yi yaƙin ba aka dawo, amma an sha wahala wajen tafiya, an keta rana, an haura duwatsu, har guziri ya ƙare. Wanda a cikin wannan yaƙi na Tabuka da ya faru a wannan watan, shi ma akwai gwalagwalai da ake tsinta masu yawan gaske. Daga cikinsu sahabbai sun je za a yi yaƙi, ba a yi yaƙi ba, an dawo kan hanya tsakanin garin Tabuka da garin Madina tafiya ce ta kwanaki masu yawan gaske, guzuri ya ƙare. Wani sahabi da ya ji haka sai ya ce, ya Rasulullahi, ga taguwa ta na bayar a soke a rabawa mayaƙa na masu ci. Ma'aikin Allah ce, kai madalla da wannan abin da ka bayar, saboda imaninsa. Sai na Umaru shi kuma saboda yana da wani haske na musamman sai ce, ya Rasulullahi, ya wannan bawan Allah zai buɗe mana ƙofar fitina? Kaji abu ya zo sabo ko? Sai ma'aikin Allah ce, haba Umaru, ya mutum yayi ibada ta neman ceto rayukan abokan tafiyarsa ka ce ya buɗe ƙofar fitina? Sai ce, ma'aikin Allah yanzu ya bada taguwarsa za a soke, imani ne ya sa shi yin wannan, ni ma gobe imani zai sa in bada tawa, jibo wani zai bada tasa, za mu cinye abin hawan mu akan hanya, akan me za mu koma garin Madina? Sai ma'aikin Allah ce, i ka ku ya Umaru, haka ne, to amma tunda ya bayar kai ka hararo haka, to meye mafita? Sai na Umar sai, to dama abin da nake so in ji kenan, mu da muka yi arziki da muke tare da annabin da yake zance da Allah, to ya ma'aikin Allah, abin da muke so a tattaro jama'ar sahabbai a gaya musu buƙatar kowa ya ɗauko abin da ya rage masa na dabino a kawo gaban ka aji, kai kuma ka yi aikin naka mu'jiza. So da aka shelanta duk wanda ya san yana dan wani abu na abinci ya kawo, a kawo a ajiye gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan an kawo wannan abincin, to shi kuma ma'aikin Allah a tara masa shi a gaba ya addu'a. To aka ce saboda imanin sahabbai, wani ya kawo dabino danki ɗaya, wani ya kawo ƙwaya uku, wani ya fara sa dabinan a baki ya fara tsotsa, ya kawo shi ya ajiye, aka tara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai da Umar ya ce, ya Rasulullahi, an riga an tara iya abin da ake da shi na abinci, kai kuma sai kai mana abin da muke zato. Shine ma'aikin Allah ya ɗora hannunsa mai daraja akan wannan abincin, ya ce, Allah na roƙe ka yi wa abincin nan da al'umman nan suka tara albarka. Wallahi da ma'aikin Allah ya ɗaga hannu, duk wanda ya kawo dabino ƙwaya ku ya jefa bakin buhu, aka ce ya sa ya kamfata. Kowa ya ɗebi abinci niki niki aka kai masauki. Kaga a cikin wana alkhairi aka samu wannan a cikin watan Rajab sakamakon yaƙin Tabuka. To yan uwa ina so su riƙe wannan a tunaninsu. Watan da aka haifi Shekul Islam dama an saba ganin abin mamaki a ciki. Abin bai tsaya nan ba. A wannan wata na Rajab dai, wato ainihin an san wani ta'adi da aka yi wa musulmi, wato kamar bayan karnin hijira na 5, wato ainihin a lokacin da kamar wato ainihin mayaƙan Tatar suka ƙwace daular musulunci, suka yi fata-fata, suka yayyaga ta, suka mai da ita wato ainihin kamar wata shara, har suka ƙwace Baitul Maqdis.
Ya fita daga hannun musulmi, kiri da kiri ana ji aka rasa yadda za a yi. To amma a cikin watan Rajab, a hannun wani babban mayaƙi mai kishin addini da ake ce da shi a Sheikh Salahuddin Al-Ayubi, shekara ta 573, wannan ɗaki na Baitul Maqdis ya dawo hannun al'ummar musulmi. Kaga ashe kenan a watan Rajab ne bayan Baitul Maqdis ya fita daga hannun musulmi ya sake dawowa hannunsu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Salahuddin Al-Ayyubi. Kaga watan Rajab kenan ba wani wata ne na banza ba, a'a, wata ne wanda ke mai alkhairi. Dama an saba jin ƙanshin alheri a wannan wata. A wannan wata dai aka haifi waɗansu manya-manyan mutane zarata a duniya. Za ka dinga jin wato kamar irin akwai wani bawan alkita da shi a Sheikh Ahmadu Rufa'i, shugaban ɗariƙar Rufa'iyya. Shi ma a cikin watan Rajab aka haife shi. Za ka ce to shi wato ainihin Sheikh Ahmadu Rufa'i da aka haife shi a wannan watan, to shi menene labarinsa? In hali ya yi za mu ji nan gaba. A ji irin abin da shi ma wato ainihin ya kawo duniya. Haka nan akwai wani babban bawan Allah marubuci wanda ya rubuta tafsirin Al-Kashaf, wanda ake ce da shi wato ainihin Khawarizmi, wato ainihin a cikin wannan wata aka haife shi, wato ainihin watan Rajab. Haka nan akwai wani babban malami, duk duniyar ilimi in maka ta mahaukaci sun san shi, Jalaluddin Suyudi, wanda ake karanta tafsirin Jalalaini nasa a ƙasar Hausa, wanda wani bawan Allah kwanaki ma ya rubutu akan tasirantuwar da malaman ƙasar Hausa suka yi akan tafsirin Jalalaini. Wato amma Jalalainin, wato abu mamaki, yanzu an sami nuska sa iri biyu. Akwai nuska ta farko, zan ja hankalin yan uwa ne anan. Akwai nuska ta farko wadda ita asali muke amfani da ita a ƙasar nan. Akwai sabuwar nuska ta fito shekara 11 nan baya, wai sunan shi Tahzib Tafsir Jalalaini, ma'ana tataccen tafsirin Jalalaini. To in ka duba wani tafsirin, ni dai da na duba shi a hankali a hankali, na samu abubuwa da aka share wa Suyuɗi fiye da guda 18 A cikinsa.
a cikinsa.
Me kwan a yi masa adalci, a bar shi yanda ya kawo, in ya so a ƙasa a yi wata magana a ce ya kawo ba mai da wannan ba, ga abin da muke jin shine gaskiya, sai suka cire masa. Ni a nawa na gano gurare 18. Saboda haka a cikin tafsiri wato ainihin muhazzab ɗinsa a yi a hankali. In za a karanta Jalalaini, a tabbatar ba muhazzab aka saya ba, a sai Jalalaini wanda wato ainihin maɗaba'u na duniya wanda aka san su, irin su kamar Darul Ma'arifi, ko irin su wato ainihin Maktabatul Halabi, ko irin su wato ainihin kamar Maktabatul Qahira, ko irin su na Labanan, waɗanda dai aka buga dama can ana da nuskar su, to a sami irin wannan a saya. Wato ainihin abin da yasa na kawo wannan kadiyar, wato saboda an ga yadda ƙasashen wasu wato ainihin kamar suka raja akan Jalalaini. To amma a cikin Jalalainin akwai wani abin da wato ainihin kamar wasu malaman ba su yadda da shi ba a fahimta irin tasu. To sai suka ce maganin abin, bari mai dabara mu dinga cirewa, mu cire, sai mu bugo shi, sai mu watso shi duniya. Amma kwanaki ma kyauta ake raba shi.
To, a hakansa.
A ƙwarai da gaske kyauta ake raba shi, wai saboda ana son a yada wannan tunanin wato ainihin a cikin al'umma. To amma da Jalaluddin Suyudi wato a duniyar ilimi ya fi ƙarfin ka tuhumce shi da jahilci, ko ka tuhumce shi da bid'a, ko ka tuhumce shi da wato ainihin wani abu na son zuciya. Don yana daga cikin abin da zai gwada maka baiwa Jalaluddin Suyudi, ko da ke shi ma ba a fagensa muke ba, akwai wani littafi na hadisi da ya rubuta, sunan shi Alfiyatul Hadis, baituka 1000.
Dubu.
Eh, akan fannin hadisi na diraya. Ma'ana in kana son ka samu wato ainihin irin kayan da mai ilimin hadisi ke buƙata na wato ainihin sunayen dangogin hadisi da irin su wato ainihin sani halayen sanadi da halayen mazaje, har ma da abin da ya shafi tarihi, wato in ka karanta wannan wato alfiyar tasa za ka yi mamakin abin da ya cusa a ciki. Karewa a ƙarshe sai ya baka mamaki, sai ce abin mamaki kuma a kwana 5 ya yi ta.
Duk wannan baiti.
Duk wannan baituka domin a kwana 5 ya yi shi. Da kansa na cewa khatamtu hafi khamsatil ayyami bi kullil muhammil Allah, wato ma'ana a kwana 5 ne ta na gama gaba ɗaya. To wannan bawan Allah Jalaluddin Suyudi, banda ta masa al-Itqani fi ulumil Qur'an, duk abin da kake buƙata na ulumul Qur'an Suyudi ya kawo a ciki, ya yi littafi wato sun fi 360. To abin mamaki, a cikin wannan wata na Rajab aka haife shi. Shi wato Jalaluddin Suyudi. To haka nan idan ka ce to in ka wuce Rajab ɗin, mu ɗauka Oktoba ɗin. Oktoba da kake cewa Oktoba, shin dawa dawa watan Oktoba ya kunsu? To bari mu ɗauki mutum ɗaya kawai. Akwai wato Muhammad Sayyid Tantawi, wani Malami da ake ce da shi Sheikhul Azhar. Wato idan ka ji mutanen Azhar sun ɗauki mutum sun ce yau mun yadda kai ne Sheikhul Azhar, to ba sa ɗauko kowane irin gama garin mutum, sai wanda aka jinjina shi a fage na ilimi, aka jinjina shi a fage na fatawa, aka jinjina shi a fage na talifi, aka jinjina shi a fage na hankali, aka jinjina shi a fage na wato ainihin amfanar da al'umma.
Ya kai.
Kowanne sai a same shi akalla ya haura 60% in maki za a bashi. To sannan sai a ce to an yadda ya kasance Shekul Azhar. Ma'ana kenan banza ba ta kai zomo kasuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana in ka ji an cewa ne Shekul Azhar ne, to lallai wannan abin ya faru wato ainihin sakamakon abin da aka san shi da shi yana da shi na imani da kuma wato ainihin nagarta. To idan muka ɗauki wannan kaɗai sai mu ce Oktoba ya ƙunshi alkhairi, Rajab ya ƙunshi alkhairi. To wannan watan shine wanda ya kunsu Shekul Islami, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Wannan kuwa ya faru ne kamar yadda muka ambata a baya a shekara ta 1300 wato ainihin da abin da ya faru a cikinsa na wato ainihin shekara 20 a cikin wannan watan ne, watan Rajab, aka haifi Shekul Islami, Allah ya kara masa yadda. Amma kafin haifarsa, kamar yadda wani marubuci mai Itihaful Ikhwani ya kawo bi ma'athir ga wasu zamani, ana kiran shi a Sheikh Yaqub Abubakar Yaqub Al-Ghani, ya rubuta littafi wani mai zai kai kamar shafi 170. To a cikin sa yake cewa kafin haifar Sheikhul Islami, Allah ya kara masa yadda, mahaifiyarsa ta yi mafarki lokacin da yana ciki. Ta ce wa mahaifinsa Sheikh Abdullahi, ta ce na yi mafarki wani abu kamar na ciwon ciki ya motsa min, sai na durkusa, sai na ga wani haske ya fita daga ƙarƙashina, sai na rasa wani irin haske ne wannan. Da ta farka sai ta gaya wa mai wato ainihin mijinta wannan kadiyar. Da ya kalle ta ya sunkuyar da kai, sai ce to ina yi miki fatan abin da za ki haifa na wannan cikin naki ya zamanto alkhairi wanda zai haska sasannin duniya. Kaga an samu da ke ce da shi tafa'uli, wato ainihin kamar addu'ar alkhairi cikin abin da aka yi na mafarki. To dama duniyar ilimi ai dama an saba irin wannan. Sau da yawa mutum idan iyalinsa suna da ciki zai yi ƙoƙarin addu'a, roƙon alheri, Allah ya sa bawan Allah ya sa.
Iri kaza,
Bari mu dan koma baya kaɗan. Shehu Suyudi, Allah ya kara masa yadda, a san da mahaifinsa zai rasu, abin da malaman tarihin suka ambata, suka ce san da mahaifinsa zai rasu sai ya ce wa mahaifiyarsa, baiwar Allah, lokacin ajalina jikina yana bani cewa na yi, gashi kina da ciki, kuma don Allah ba zan yi miki wato ainihin jin haushin wai in na mutu karki aure ba, amma ina roƙonki arziki ɗaya, duk sanda kika haihu zaki aure, dan Allah dan annabi na roƙe ki kar ki auri kowa a ƙasar nan sai wanda kike jin yayi shuhura wajen ilimi. Ta ce saboda me? Ya ce saboda ina kwaɗayin abin da zaki haifa ɗin nan ya tashi a cikin gida na ilimi, ine masa wannan fatan. Wai ashe ishara ce.
To.
Sanda ya rasu, da aka haifi Suyudi, sai ta tunanin wa ya kamata ta ba da cigiya, ta bijirar da kanta da buƙatar ta zuwa gare shi. Sai aka samu wani malami a cikin wato ainihin Masar wanda yake da shuhura da fice da kaza da kaza. Sai aka laluba aka samu, sai ta bayyana abin da mijinta mai rasuwa ya bata wasiya da shi. Sai ko yadda sai aka yi aure. Suyudi ya tashi ya dan fara wato ainihin kamar shiga, yana zama tsakanin malam yana gida yana ba da karatu, yana gefensa a zaune. In an gama zai yi tambaya. To sai ta ga idan malamin ya dawo gida, ya ɗauko wani tafi ya buɗa, ya ɗauko wannan ya duba, ya ɗauko wannan ya duba, aka yi ta yi. Ta ce ah, mamaki nake malam, an ce babu wanda ya fi ka karatu, kuma yanzu gashi kullum in ka shigo gida baka hutawa. Sai ce wallahi ba wai ina shakkar wanda zai zo gaba na sa karatu ba ne, a wannan yaron da yake gani saboda shi nake wannan aikin, dan duk sanda muka yi karatu in ya tashi tambaya wallahi sai ya gigita mutane, kuma tambayar tsakaninsa da Allah zai neman fahimta yake yi. To kaga ashe kenan manya-manyan magabata sun saba yi wa 'ya'yansu zato da fata na alkhairi. Haka ya kamata kowa ya zamanto tsakaninsa da iyalinsa. Da aka Shekul Islami, Allah ya kara masa yadda, sai mahaifinsa yake wa mahaifiyarsa albashi cewa ina yi miki fatan abin da ke cikin nan naki ya zamanto wata shakhsiya ce bayyananniya mai ilimi da tsoron Allah da takawa da da'awa zuwa ga addinin Allah da raya sunnar Manzon Allah sallama, ya zamanto amfani na rasu al'umma. Saboda haka inda muke fasaran wannan hasken shine wannan isharar tamu. To wannan ya sa Sheikhul Islam, Allah ya kara masa yadda, da aka tashi haifarsa Aka haife cikakken mutum salihi wanda duk abin da ake haifa ɗan adam da shi an haife. Don haka yau in wani zai zo ya ce maka Shehu ba mutum bane, a ƙarya yake. Shehu an san sanda aka haife shi, an ga 'ya'yayansa. Ya ɗauki Shehu ya kai shi wani matsayi wanda ba nasa ba, ya yi wa Shehu ƙire, ya yi wa Shehu ƙarya. Waɗanda suka rayu da shi sun ga yanda ya taso. An faɗi labarin lokacin da aka haife shi, an faɗi labarin lokacin da wato ainihin yake a ciki, kuma malaman tarihi sun faɗi tasowarsa da irin yanda ya taso, tasowa ce mai ban mamaki. Abin da ya kamata mu ɗora a nan gaba shine wato sai mu ɗauki wace irin rayuwa Shehu yake da ita, tasowarsa wato ainihin cikin jama'arsa har izuwa lokacin da ya kai kimanin shekara 21. To ɗan tsakanin wannan lokacin muke so mu ji ya Shehu ya zama.
To masu sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu ja labulan wannan shiri wanda ake mana waiwaye a kan rayuwar Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, tare da babban malami a makarantar jami'ar horar da malamai, wato wadda aka fi sani da FCE, babban limamin juma'a na masallacin Sheikh Ibrahim Inyas ke gidan ɗaya, Dr. Habis Abdullah. Malam, sai assalamu alaikum sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah ya saka wanda ke da wannan shiri da alkhairi.
Na'am. To a madadin wani bawan Allah da ɗauki wannan shiri, ni je zagonci shirin Nura Abubakar Musa nake cewa sai mu tara a mako mai zuwa domin jin ci gaban shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
عليك صلاة الله ثم سلامه، أتاك كئيب قلبه اليوم فارغ. عليه صلاة الله ثم سلامه، وهل كالمجلي أعرج وصالح. عليه مع الآل الكرام وصابه ومن تابعه نهج الأمين وبال.